Ga fili Ga mai doki.
Ga mai doki.
Yau muna kashi na 64.
Haka yake.
Idan ba a manta ba, shirin nan guda 100 ne. Kamar yadda aka yi mana tambayoyi guda 100, aka ce in mun isa mu ba da amsa a ƙur'ani, muka kuma ba da, sai muka ce to shikenan, ɗan akuya ko zai je barbara Ya dawo da ciki.
ya dawo da ciki.
Saboda haka kenan mu ma za mu yi tambayoyi guda 100, tunda kuka ce waɗannan hadisan muka ce maku a tace. Akwai maganar da ganinta ba manzon Allah ya yi ta ba, tunda waɗanda suka rubuta hadisan nan ba su ga annabi ba, ba su ga sahabi ba, ba su ga tabi'i ba. Muka ce to bai yiwa a ce duk abin da ke ciki gaskiya ne, yana da buƙatar bincike. Amma ƙur'ani duk abin da ke ciki, duk duniya musulmi sun san Allah ne ya faɗa.
Gaskiya ne.
To dalilin wannan muka ce to yau za mu kawo shiri na 64 a cikin guda 100 ɗin nan. Hadisin da za mu kawo yau, alaramma, wani ƙazamin hadisi.
Subhanallah.
Shi maganar da yake yi, akwai wata agola gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wai mu'amalar da ita matan manzon Allah wadda ta zo da wannan agolar take yi, wai sai ta riƙa ɗaukowa tana zuwa tana ba da labari, tana ba wannan ɗiyan labari, sai a riƙa an so hadisi daga wurin wannan ɗiyan agolar da ke gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wai kuma mahaifiyarta ita ke bata wannan labarin cewa wai manzon Allah idan suka je wanka ga yana azumi, amma yana runguma ta, yana mata kiss, kuma take gaya ma ɗiyarta a cikin Bukhari ba.
Subhanallah.
To yanzu wannan magana kai ka ce man ba cin mutuncin manzon Allah ba ne?
Cin mutunci ne.
Yanzu kai ai kana da 'ya'ya. To yanzu 'ya'yanka mahaifiyarsu tana zuwa ta ba su labarin harkokin aurenku? To kai kana zuwa ka ba da labarin? To ya aka kuma zaka ce ma manzo Allah shi kuma yana ba da wannan labarin? Duk inda za a yi magana harkokin mu'amala aure, ai zaka ji Qur'ani yana ce hukuncin kawai za a gaya maka, amma ba a ce maka wai wata ke ɗauko labarin ta zo ta ce an yi kaza. Mu shiga cikin hadisin, bani bani Sahihul Bukhari. A ɗaga shi, Malam Bishir kwamfuta. Ya fito ƙarara. To mu ci gaba. Tunda Allah ce wajibi ne mu koyi da manzo Allah, in ka ce wannan abu manzo Allah na yin shi kenan, ya zama dole wannan labarin a riƙa jin shi gidanka kai ma.
Gaskiya ne.
A cikin Sahihul Bukhari, al-mujalladu Thani, hadisi na 1929,
Da
1929, an Zainab ibnati Ummi Salama, wai daga Zainab diyar Ummu Salama, ita agola ce a gidan manzon Allah. An ummi ta ce ta an so ne daga mahaifiyarta, mahaifiyarta ta gaya mata, radiyallahu anhu ma, yadda Allah ta tabbata gare su gaba ɗaya. Qalat, ta ce, bainama ana ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fil khamila, ina cikin bargo muna lulluɓe da ni da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, take gaya ma diyarta. Khamila shine irin bargon nan na ulu. Yace iz, tace iz hidtu, lokacin da haila ta zo mani, muna kwanci ni da manzon Allah a mayafi ɗaya, kawai sai ga haila ta zo mani. Fa ansaltu, sai na zare jikina na fita. Fa akhaztu siyaba haidati, sai na ɗauko tsumman da nake sawa na haila. Fa qala, sai ya ce mata, malak an fisti, me yake faruwa ne, haila ce ta zo maki? Qultu na'am, sai ta ce i, haila ce ta zo man. Fa dakhaltu ma'ahu fil khamila, sai na bayan na gama kintsa kaina kuma sai na koma cikin bargo. Kenan mu'amalar da suke yi na aure, sun ce saduwa ce kaɗai ba a yi idan ana al'ada. To ba nan inda illar take ba. A gaba sai aka ce ita wannan mata kenan, wa kanat hiya wa rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ga tasilani min ina'in wahidin, wa kana yuqabbiluha wa huwa sa'imun. Kaji cewa wa kanat, ta kasance, hiya wa rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ita wannan mata tare da annabi sallallahu alaihi wasallam, yaktasilani, suna yin wanka tare, min ina'in wahidin, a koko ɗaya. Wa kana, ya kasance, yuqabbiluha, yana rungumar ta yayi mata kiss, wa huwa sa'imun, alhali yana yin azumi kuma da rana. To tambaye shine kwabar da ke ciki kwara biyu. Farko, da azumi kuma a ce manzon Allah yana zuwa ya rungumi matarsa. Kaji ɗaya? Na biyu kuma sai ita matai ta zo ta riƙa gaya ma ɗiyarta. Tambaye shine, me yasa Allah ya gaya mana wata aya ya ce idan yaro ma bai isa mafarki ba, to yana da Lokuta guda uku aka ce kar ya riƙa shiga gida.
Yastazin kuma.
Eh, kar ya riƙa shiga cikin gida. Dan mi? Saboda in zai shiga ya nemi izini a lokutan nan guda uku, kai ya ga wani abu da bai dace ya gani ba.
Gaskiya ne.
To da bai ganin ba kuma sai a zo a gaya mashi. To dan mi Allah ya sabka da waccan dokai? Ya ayyuhal ladzina amanu.
يا أيها الذين آمنوا ليستأذنكم الذين ملكت أيمانكم والذين لم يبلغوا الحلم منكم ثلاث مرات من قبل صلاة الفجر وحين تضعون ثيابكم من الظهيرة ومن بعد صلاة العشاء.
Yace ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku bayi waɗanda suka imani, liyastazinkumul ladzina ikhfa'i, liyastazinkumul ladzina malakat aymanukum wallazina lam yablughul huluma minkum thalasa marratin. Lokuta ne guda uku aka ce yaran da ba su isa mafarki ba kar su riƙa shiga gida wurin uwayensu sai sun nemi izini. Lokuta uku. Salasa marratin. Na farko min qabli salatil fajr, kafin ayi sallah asuba.
Gaskiya ne.
Wahina taba'una siyabakum min az-zahirati, da gehin sallah azhar tun daga wajen 12 sadda garjin rana yake. Wa min ba'di salatil isha'i, da bayan sallar isha'i. Sai aka ce salasu auratin lakum, lokutan ku ne na sheƙi aya da kashe ƙwarya. Aka ce waɗannan lokutan guda uku su saurara yara.
Gaskiya ne.
Shin wannan ba kariya ce Allah ya baku ba?
Kariya ce.
To sai aka ce wai ita wai mata manzo Allah ita ce za ta zo kuma ta riƙa ba ɗiyarta labari, wannan agola tana gaya mata manzo Allah na rungumarta da azumi suna wanka. Kuma wannan abun wai a ce dole sai mutum ya yadda, in baka yadda ba a ce ka ji maƙiyin manzon Allah. Yanzu wannan abun shine kin manzon Allah dan na ce ban yadda da wannan ƙaryar ba. Eh? Wannan abun shine to ga mai ake son manzon Allah, in dai wannan abun sai na liƙa manzon Allah na so shi, to ya ake sannan in so shi, ga mai ake kin shi.
Gaskiya ne.
Kuma tambaye shi ne, kai yanzu ina so in tambaye ka, ba zagi ba ne, babanka sau nawa yana baka labarin rungumar da yake ma mahaifiyarka?
Bai yiwa.
Ai ita dai waccan Allah ya ga mana mahaifiyar mu ce, saboda Allah ya ce matan annabi uwayen mumine ne, annabi'u
النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم.
Annabi'u aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu Ummahatuhum.
Ummahatuhum.
Allah ya gaya mana shi annabi shine gaba da kowa ga mumine fiye da kansu. Sai Allah ce kai wa azwajuhu ummahatuhum, matan manzon Allah iyayen mumine ne. To yanzu shikenan, yanzu an zo gashi ana ba da labari uwanmu ga yadda mijin take runguma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma yanzu in za a faɗi wannan ga mahaifinka da mahaifiyarka, wannan ta yanzu mai waina baka yadda?
Ƙwarai ko.
Ko ba ka ba ne?
Bai yadda.
Baka yadda. To amma kuma ga wadda Allah ya gaya mana mahaifiyarmu ce, ga darajarta, amma kuma an zo ana ba da labari wannan abun kuma yayi. Kuma in dai wannan abun haka manzon Allah yake yana zo yana ba da wannan labari, mu ma dole uwaye mu su ba da, dan Allah ce laqad kana lakum fi rasulillah
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا.
Allah ce laqad kana lakum fi rasulillahi iswatun hasanatun wa fi qira'atin uswatun hasanatun, kuna da kyakkyawan koyi ga manzon Allah. Kenan yanzu mu ma dole sai mun riƙa zowa matan mu su zo su riƙa ba da labari ga yadda ake. Saboda haka shiri ne wannan abun, ƙarya ne. Allah ya gaya mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam inna zalikum kana yuzi
إن ذلكم كان يؤذي النبي فيستحيي منكم والله لا يستحيي من الحق.
Kaji manzon Allah fa yastahi minkum, shi annabi kunya ku yake ji. Dan haka shi kuma mai azumi magana ya je rungumi matarsa, Allah ce a'a, uhilla lakum lailatas siyam.
أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم.
Kaji uhilla lakum lailatas siyamir rafasu ila nisaikum. Arrafas shine mu'amala aure ko kusanta ita macen da wannan kiss din da kake magana da komai duk yana cikin arrafas. Sai Allah ce dararen azumi ne aka halatta maku.
Gaskiya ne.
Amma ba da rana ba. Ina fata an gane. An raba man hankali. Wato Alaramma.
Na'am, Alhaji.
Sardan na maula ya yi bayani, ya ce za su bar maula sannan kuma su samu abun yi yadda in sun je gaban gwamna ko wani ba abun da za su yi mai na maula, suna so su tsaya da kafafunsu. To ni inda aka raba ma hankali shi wani abu murna za mu yi ko jaje, saboda Sun ce yanzu za su ci gaba da yin maulan ne cikin gida yanda ba sai an je wurin 'yan siyasa ba. Shi ne abin aka raba ma hankali. An ce mara go shahura mu tai gona, ya ce to ai ni kun raba ma hankali, wani za a yi? Shi abin da ya ce, Alaramma, za su ban maula, amma kuma suna roƙon su na cikin gida.
A'a.
To shi ya sunan shi wannan na cikin gida? Bari ka ji bayani. Shi ne bayani kamar in murna kamar in jaje, na rasa yadda zan kalli abu. Jama'a, ku taya ni ido ku saurari abu.
Za mu haɗa taro sisi, mu haɗa abin da za mu riƙe kanmu, mu daina bara, mu daina neman taimako wajen kowa. Ba mu ƙara zuwa wani babban ofis mun je maula. Muna so sai mun iso kan wannan. In an gama gidan gwamnati, na wanke rigata, na sa na saba, ba na je wajen gwamna in ce matata ta haihu ba ne, ba na je wajen gwamna in ce azumi ya zo, ranka ya daɗe, ya maganar sukari da shinkafar azumi. Yau an jefi bakinka da buhun siga, za ka faɗi gaskiya? Zai yiwu? Ba zai yiwu ba. In an gama wajen gwamna mun je masa wa'azi. In an gama wajen ciyaman na local government mun je masa me? Honorable chairman ya ce me ke tafe da kuri rijiyar burtsatse, mu ce a wa'azi za mu burtsatsa maka. Abin da muke buƙata kenan.
To yanzu da Allah, da muka ce kuna maula kuma ya kuka karyata mu? Tunda wanda bai yin abu zai sa lokaci ya ce yana so ya bari. To da muka ce kuna maula kuma kuka ce ƙarya muke yi. Ni ba taɓa ganin raguwar dabara irin wannan ba. Ku kuka ce ƙarya muke, sharri muka yi maku ba. Da kuka je gaida wani gwamna ma kuka ce wa'azi kuka je yi mashi.
Ƙwarai
Ai ku kuka zaɓe shi, kuka ce ba maula kuke ba. Kuma yanzu sai kuka ce kuna so ku ban maula, a taimake ku yanzu a cikin gida a haɗa muku kuɗi, kuna so in kun je wajen 'yan siyasa ku daina yin maula, ku daina tambayar siga, ku daina tambayar kaza. To wai dama kuna yi, ashe kuka ƙaryata mu?
Ƙwarai kuwa, suna yi.
Ni dai na tabbata baka ce a to ba za ka sa rana ka bari inda baka yi. To ya aka kuma kuka ƙaryata mu da kuna zuda mana mutunci wurin jama'a, mu faɗi gaskiya ku ce ƙarya ce. Eh, kun kan kuna yin abu.
Ƙwarai kuwa.
Amma kuma da muka faɗi kuka ce ƙarya ne. To ni wannan abun na rasa, kamar ai jaje kamar ai murna. Alarama.
Ai abin murna ne.
A aje wannan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.